Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Okoro, wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Plus Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma mun shirya kuma malam ya zauna domin ɗorawa da muka inda muka tsaya a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Kan makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga malam domin ya mana matashiya kamar da aka saba, inda muke sauraron shawarwari da kuma kalamai na ilimi na hikima da ke zama mana mafita da muke amfani da su kamar yadda ya kamata. Akan makalla, da mai za mu bari shirin.
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, abin da za mu buɗe shirin da shi shine dai abin da muka saba yi na jajantawa mutane da irin halin da suke ciki na wahalhalu. Babu shakka mun yi ta addu'o'i kuma mun yi ta maganganu bisa halin da al'umma take ciki, kuma mun kira waɗanda duk ya kamata mu kira. Mun kira 'yan kasuwa, mun kira gwamnati, mun kira malamai, ba wanda dai ba a kira ba, mun kira su karan kansu talakawa. Ba mu da mafita illa iyaka sai mutane su koma wajen Ubangiji. Shi Allah da ake ta cewa a koma wajensa, wani zai ga cewa ni kullum maganar kenan a cewa mutane su koma wajen Allah. To in baka koma gurin Allah ba, gurin wa za ka koma? Ai ba ka da wanda za ka koma in ba wurin Allah ba. Saboda Allah shi ne mai akwai, shi ne kuma mai rasarwa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Amma zunubanmu, Malam Abubakar, suna da yawa, kuma wannan kalmar ita ma mutane suna ta magana, me yasa ake cewa zunubanmu? To me yasa ba a yi ake yin zunuban? Ai ana yi. Tsakani da Allah ana yi. Kuma dole ne, kamar yadda Allah yake faɗi, fa firru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah. Saboda in wani abu ya same ku, in ji annabi, ni ba zan iya muku komai ba a gurin Allah, sai an koma zuwa wajen Allah. To da rayuwa ta zama abin da ta zama, kuma wahalhalu sun cimma mutane har gobe kuma har jibi. Ni abin da nake cewa shine mutane su koma gun Allah. Idan ba gurin Allah ba, ba gurin wanda zan da su. Don in kace ka je su je wajen gwamnati ma, ba komai za ta iya yi ba. In kace su je wajen wani mai kuɗi a irin wannan halin ma, ba abin da za su iya. Wato abu ne ya kai cewa duk mutumin da za ka ɗauki 500 ka ba shi, kana ganin kamar ka masa gwaninta. To yanzu dan ka ba shi 500 ba abin da za ta masa. Idan ka ɗauki ₦1000 ma yanzu ka ba wa mutum, to zai zamanto cewa babu abin da wannan abin za ta yi wa mutum. Domin gurbin da ake masa ake kashe 3,000 a ga a 1,000 a ga amfaninsa, amma har a ci ko a sha, kila ma a yi haƙuri a bisa larura. To yanzu wannan 1,000 sai ka sa mata 3,500, sannan za ta iya samar da abin da da ake samun sa a 1,000. Sannan kuma idan ka kula, Malam Abubakar, samun ka har yanzu bai karu ba akan yadda da kake samu, kamar yadda na ba da misali a wancan lokaci. To idan ba a ce ka koma gun Allah ba, gurin wa za a ce ka koma? Wasu suna cewa kullum a daina faɗan cewa wai zunubanmu ne. To amma ai Allah ya ce la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah ba zai canza wa mutane abin da suke ciki ba sai sun canza da kansu. Malam Abubakar, idan da za ka kasa mu dukkan mu gaba ɗaya, kusan zan iya cewa kashi 7 cikin 10, da wuya 7 ɗin nan cikin 10 in suka samu dama akan ka su zalunce ka ba za su zalunce ka ba. To kaga kashi 3 ne kaɗai watakila za a iya cewa ko sun samu dama ba za su zalunce ka ba. To shi kuma Allah a ka'idarsa cewa yake, ni ina taimakon bawa idan bawan ya zama yana taimakon ɗan uwansa. To kaga idan kowa so yake zalunci ɗan uwansa, to ina za mu je? Yanzu zan in na faɗi wani abu za ka sha mamaki, kuma wadda abun wadda ya faru a gaban sa yake gaya min. Wato makaho ne yake fitowa bara saboda halin da yake ciki. To yana da ɗan jagora mai idanu. Shi ɗan jagoran shi yake masa jagora, Suna tafiya, tunda shi baya gani, yana jagora ne. To shi ashe ɗan jagoran ya tara canjin kuɗi a aljihunsa iri daban-daban. So idan ka ba wa makaho ₦50, sai ya ba wa makahon ₦20, shi kuma ya sauke 30. Malam Bakar, da Allah ka gaya min, yaro ne wagan gani ɗan jagora, amma a cikin sadakar da aka yi sai da ya ha'inci. Sannan yanzu idan ka kula, Malam Abubakar, ko dabbobin mu sun canza akan yadda muke da. Da awakin da in sun an yanka dabba gudu suke. Wallahi an yanka yar uwarsu, ya zama musulunci ce kada a yanka yar uwarsu a gaban su. Yanzu dabba ita ma tana kallo ana yanka yar uwarta ba damuwanta. Sannan yanzu dabba da kanta tana cin naman yar uwarta. Dabba yanzu da za ka saka wani abu za ka ga cewa uwar garken ko babban duk sai ya kori sauran kuma ya hana su. Nau'i ne na zalunci ai. Hatta dabbobin yanzu sun kufa daga wajen mu. To irin wannan al'umma, Malam Abubakar, ina za a je idan ba gurin Allah aka koma ba? Na rantse da Allah, duk abin da za a yi kada a ɗauka za a ci nasara. Babu nasarar da za a ci, sai dai shi Ubangiji shi ne ke iya canza komai. Tunda Allah ya bisna wasu ƙwari a ƙarƙashin ƙasa. Imamu Qatada yana cewa hatta kunama in zafin cikin ƙasa ya ishe ta a raminta, rani ya rani, tana aiko da la'ana wannan filin duniya. To la'ana wa take la'ana? Tace ɗan adam ne da zunubin sa yasa aka hana mu ruwa, sai sa ramin mu ya zafi. To idan zunubin mu ya kai zai shiga ƙarƙashin ƙasa, Malam Abubakar, ya samu tsirrai, ya samu ƙwari a ƙarƙashin ƙasa har su gane cewa mun yi laifi ne aka hana su ruwan sama don su samu sanyi. To mu da muka yi zalunci a bayan ƙasa, ina za mu je? So saboda haka ni kusan kamar zan iya cewa na ma sare ne, zan iya cewa, saboda duk abin da kake gaya wa mutane ba su suke amfana da shi. Zaluncin nan dai da ake har yanzu, wanda ya samu dama zai zalunci ɗan uwansa. To mutum matarsa ba da take kwanciya da shi tana biya masa buƙata yana zalunta ta. Ɗan da ya haifa yana zalunta. Ɗan da babansa ya haife shi yana zaluntar ubansa. To shikenan kawai, shikenan yanzu sai Allah ya zama ba zai iya yin komai ba akan wannan al'umma. Ai an san yana da ikon da zai iya yin komai akan ta. So babu wani abu idan ba Allah muka shiryawa muka koma muka bi shi ba. Ni dai na san ya ce wa inni la ghaffaru, ni mai tsananin gafara ne. Liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari. Kuma ya faɗa ya ce wa man taba, wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce sayyi'atihim, mummunan abin da suke ciki, zan canza shi in dawo da shi kyakkyawa, abu ne mai kyau. A wata ayar cewa yake walau amana ahlul qura, da mutanen alƙarya sun yadda da ni, sun yi imani da ni, suka tsare mun dokokina, suka yi abin da na saka su, suka bar abin da na hana su, la fatahana alaihim barakatin, zan buɗe musu albarka sama da ƙasa. Allah ne sai ke wannan magana. Ana tsammanin maganar Allah magana ce ta ɗan siyasa, ko magana ce ta wani malami, ko magana ce ta wani mai zakin baki. Magana ce ta in an faɗe ta akan wannan ka'idar take, kuma akan haka za ta tafi, kuma ba mai canza ta. Dan ya ce la tabdila li kalimatillah, ba mai canza mun kalmomi na, inji Allah, yadda na faɗe su haka suke, yadda zan aiwatar kuma haka suke. Da za ku yi imani, ku tsare mun dokokina, ku bar aikata aikin zunubi, to da ni ku albarkar sama zan buɗe muku, kuma da albarkar ƙasa zan buɗe muku. A wata ayar cewa yayi inda mutanen alƙariya za su yi imani, su yadda, su bi ni, su tuba, su daina komai, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, cewa kai za su ci, wallahi ya ce za ku ci ta sama, ta sama. Tunda mun ga al'ummar da Allah ya mata, ya saukar mata da soyayyen nama da jirgin zuma, suna ci suna rayuwa. Ubangiji ne wannan ya ce da za mu gyara zai yi wannan, da za mu gyara zai yi haka. Kuma ya ce wa min tahti arjulihim, ta kasa da kafafuwansu ma za su. Duk waɗannan ayoyi suna nuna, amma idan muka zamanta mu malaman mu yaudara, Su yaudari mutane su faɗi abin da suka faɗa, wataƙila su ma ba haka za su yi ba. 'Yan kasuwan mu yaudara, su ma su faɗi abin da ba shi kenan ba, ba hakan za su yi ba. Masu mulkin mu yaudara, su faɗa wa mutane magana ba haka za su yi ba. Talaka shi kansa yaudara, ya zo ƙofar gidanka ya yaudare ka, a gonarka ka bashi aiki ya yaudare ka, a inda duk ka bashi aiki ya yaudare ka. Kowa ya dawo mayaudari. Malamai yaudara, gwamnati yaudara, 'yan siyasa yaudara, 'yan kasuwa yaudara, talakawa yaudara, kowa yau ko aure kake nema yaudara. Akwai masu yin sallah da yaudara, suna yaudarar mutane dan a ce kawai su yi. Akwai masu nuna siffar kirki, amma wallahi in ka haɗa amana da su ci maka za su yi. To ka gaya mun ta yadda kuma Allah yana sama yana kallon mutane, yana kallon mutane. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya a wajen Allah a cikin ƙasa ko a cikin sama. Kuma ya ce ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahida. Halitta ku ba da kashe ku da rayar da ku duk gaba ɗaya kamar rai guda ɗaya ne a gona. Kar ku ga yawan ku ko ku ɗauka zan manta da wani. Kowa da yake yin abin da yake duk na kallo. Ba mu shirya ma kanmu alheri ba. Na ga ƙasa ta kai wani hali, kuma yanzu an kai wani gaba da yanzu kawai kowa a ƙarƙare yake. Saboda haka Allah kaɗai ya san inda abun nan zai tsaya. Yawa. Amma dai maganar ita ce kamar yadda na faɗa ran nan, kowaye ya sani abin da ya aikata zai karɓe shi a gurin Allah, kuma Allah yana da tambayoyi. Yana da tambayoyi wallahi. Allah yana da tambayoyi kuma zai tambaya. Saboda haka duk abin da ka yi lalle ka tanadi hujjoji a gurin Allah. Idan ka mutu ya fara tambayar ka da ya ka shigo lahira, da ya ka gudanar rayuwarka, duk zai yi waɗannan tambayoyin. Allah ba zai fasa ba, domin rai da take jikinka ma ya tabbatar da cewa ba taka bace, ta ce. Yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Ka gaya musu al'amarin Allah ne, rai na Allah ne. Ita ma cikin ibadar da Allah ya tsora maka bai yadda ka azabtar da ranka ba. Ya ce idan za ka yi sallah ba ka da lafiya ba za ka iya tsaye ba ka zauna. Ka ga ranka yake tsaro, ba kai ka saka shi ba. So saboda haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mutane dan ya ji tausayin su, dan yana ƙaunar su. So kowa ya tanadi amsoshin da zai ba mu Allah a cikin abin da zai yi. Ni abin da zan yi shine Allah zai tambaye. Kai ma abin da kai shi Allah zai tambaye ka. Saboda haka kowa sai ya tsaya ya yi karatun ta nutsu cikin abin da zai aikata ko ba zai aikata ba. Amma Allah labil mirsad, yana nan a madakata. Idan gwamnati ta cuci talaka ta jira, idan talaka ne ya cuci gwamnati ya jira, idan wani ne ya zalunce ka ya maka ba daidai ba, ya ƙwace ma kaya ko ya handame maka ko ya jawo maka wata asara ko wani abu mai kama da haka, to shi dai Allah yana nan a madakata kuma yana jira. Kuma kowa wallahi zai zo. Duk harma hauma da ka sani da gurbin da zabi da ihu da sowa da duk abin da zabi, Allah ya yi shiru yana jiran mu. Saboda ya aiko manzo, in mun bi shi ya sani, in ba mu bi shi ba ya sani, in mun yi aikin da ya kamata mun sani ya sani, idan ba mu yi ba wanda ya kamata ya sani. Kuma wallahi zai hisabi. Kuma wallahi a gurin Allah ba malami, babu sarki, babu ɗan siyasa, babu shugaban ƙasa, babu talaka. Kowa da kowa da ka sani yana da fayil a gun Ubangiji kuma zai tambaye shi. Babu wani illa atir Rahman, ba wani inji Allah sai ya zo ma Allah mai rahama abdan. Gwamna zai je a matsayin abdan, malam zai je a matsayin abdan, talaka zai je a matsayin abdan, sarki zai je a matsayin abdan, shugaban kasa zai je a matsayin abdan. Ba ka zo ne a matsayin Your Excellency ba, ba ka zo ne a matsayin akar makallahu ba, ba ka zo ne a matsayin kai talauci dai babu ya ka a ƙasar ba, kai talaka ne. Ba a wannan matsayin da ka zo ba, a matsayin bawa wanda Allah zai tsayar da shi ya tambaye shi. Saboda haka kowa ya shuka zai girba, kowa ya yi kuma ya jira. Yawa, idan mutuwar mu ta zo mu samu mu mutu akan abin da Allah yake son mu mutu, shikenan. Idan muka yi wannan kuskuren muka mutu ba akan abin da Allah yake mu mutu ba, muka yi abin da kuma muka mutu ba akan abin da Allah yake ba, to shikenan ya saka ka'ida. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yadda ka je gurin Ubangiji sai ka sallama masa.
Sai ka miƙa wuya. Saboda haka kowa ya yi. Amma mu addu'ar mu shine duk abin da zai faru Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Kuma idan wannan abun zai zama cin nasara ne, lallai al'umma ta samu sauƙi, to sai mu ce Allah ya ba da sa'a. Amma idan fitina ce kuma, to sai mu ce Allah ya zuci ya fuci zukatan dukkan al'umma da gwamnatin da wane ne, idan abun fitina zai zame ma al'umma, domin fitina wanda ya jawo ta ma bai san yadda zai yi ita ba. Wannan shine kawai. Saboda haka mu addu'ar mu shine Allah ya zaunar da ƙasar lafiya, amma gwamnati ta daina zalunci, ta daina zaluntar mutane, ta sake abin da ya shafi na mutane. Kuma ai tun ba satuttuka da suka wuce mun yi ta kira, na ce yanzu duk lokacin da mutanen nan suka ba gwamnati har yanzu ba ta yi ba, har yanzu ba ta iya zama ta warware wannan matsalar ba. Anya ba ta da wani nufi a cikin wannan al'amari?
Gashi nan dai.
Idan da tana ba ta da wani nufi, to da ya kamata a ce duk mutanen nan an kwakulo su, an yi zama da su, kuma an yi ne. Abu uku ne fa Malam Abubakar zuwa huɗu. In an gyara su wallahi kowa zuwa zai zama a gidansa, wallahi kowa zai zauna. Na ɗaya a ce a dawo da tallafin nan, a dawo da shi, ba shi da wani amfanin cire shi saboda wahala ya jawo ma al'umma, kuma gaskiya ce. Na ɗaya gwamnati ta dawo da wannan abu. Na biyu ta mayar da tallafin wutar lantarki da ta janye don masu yin sana'o'i da sauran amfanin 'yan ƙasa. Na uku maganar insecurity, a sama wa mutane zaman lafiya. A wancan satin na yi magana, na ji a labarai kuna cewa wai ya ce a murkushe waɗanda suka zamanto suna fasa bututun mai. Cewa a murkushe su, lafazin da ake amfani da shi a murkushe su. To ta ina ya bari kuma ana ta murkushe rayukan mutane ba zai yi magana ba. Tsakani da Allah. Abu na huɗu da za a iya cewa za a raba shi a ciki shine a samar da darajar naira. Malam Bakar, waɗannan abubuwa guda huɗu, na rantse da Allah da yau da safe za a wayi gari gwamnati ta mayar da waɗannan abubuwa, wala duk masu zanga-zangar masu yawa ba su. Saboda ai damuwar dama kowa ga gani ya fusata ne. Kuma dama na sha faɗi ko a wata huɗu ba an ce na ce balaga sailun zuba, wato ruwa ne zo makoshi. Shi ko wanda ya sha wahala ya sha wahala, to wai an ce an miƙa masa takobi ma kama da ya sha wahala. To kaga saboda haka kenan sauƙin ba a gona yake ba, yana gurin Allah kuma yana gurin gwamnati. Tauhidin mu ne ma zai samu fara saka Allah akan gaba tukunna, amma sauƙin yana wajen gwamnati, tunda su suka kawo wannan musibar, su suka kawo ta. A gaya gaskiyar magana su suka kawo ta. Shi yasa ni ban san wace irin ganawa aka yi ba tsakanin an ce wasu malamai sun je, har ma ana maganan an ba su kuɗi, ana ta surutu da ina ta ji, ni ban sani ba. Dan ni duk gayyar da aka yi wallahi ban san ta ba. Ni wallahi ban san an je ba, ban san ba a je ba, amma dai na ji ana ta cewa an je. To amma da ya kamata waɗannan abubuwa guda huɗu da na ƙirga su ya kamata a gaya ma gwamnati in har an je ɗin. Amma ba zuwa za ku kawai ku saurari wai gwamnati ta faɗi tsare-tsaren ta, to tsare-tsaren ne tsare-tsaren ta dama ba tana da tsari ba, tsarin ta shine ta jefa mu cikin wahala.
Kuma da aka fitar ma haƙuri kawai aka yi ta bayarwa.
To dan me, dan me, dan me? Wannan ba shi ba ne abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine a fito kiri a gaya mata. Kin ga gwamnati in janna tallafi kin sa 'yan ƙasa cikin musifa, ki janye. Kawai maganar kenan. In dan 'yan ƙasa ake to a janye. Shi da gaskiyar magana. Kin ga kin janye tallafin wutar lantarki, mutane sun shiga wahala, ki dawo da shi in dai dan 'yan ƙasa ne. Tunda wai in an samu kuɗin ina za a kai shi, ba cewa za a yi ma 'yan ƙasa ba. To 'yan ƙasan yanzu abinci suke so da sauƙin rayuwa.
kawai
Waɗannan abubuwan sun jefa su cikin musifa. In dai tausayin talaka ake, ya kamata a ce an dawo da waɗannan abubuwa. Duk wani magana da zai je wajen gwamnati wannan ya kamata ya gaya mata. In baka gaya mata wannan ba, wallahi baka gaya mata gaskiya ba. Shi ne gaskiyar magana. In dai baka faɗi wannan ba, wallahi baka gaya mata gaskiya ba. Amma waɗannan su ya kamata ka faɗa, ka gaya ma gwamnatin gaskiya. Me ne a ciki? Lahira ce fa. Ko kuma a ce za a kai ni gidan kurkuku. So in ka gani gidan kurkuku ma ba kake ba, kuma ko mun tsiyar ka kai ni gidan kurkuku dole ne za ka kawo min abinci ne. In kuma ka azabtar da ni da yunwa, to an gaya maka wanda ya azabtar da kuliya ma ta mutu zai shiga wuta. Balle ni dan adam.
Kai tsaye ma.
To abin da ya kamata kenan a yi, amma duk wani ai mun zo da complaint ne, ba magana mun zo ki gaya mana tsare-tsaren ki ba ne. Gwamnati ta biya mana tsare-tsare, wani tsare-tsare za ta biya mana bayan mu complaint muka kawo. So tafiyar ma mu dai mun gani kawai, ni dai haka nake jin abu, inda ni yanar gizo ma ba shiga nake ba.
In dai ga hotuna da sauransu.
Saboda haka kawai wani kamar wani ba gidaje ne haka, ba kauyen malami haka dai ne.
A'a, ba maganan.
To ba shiga waɗannan abubuwa nake ba, amma na ji ana faɗa, amma cewa ake wai wasu tsare-tsare, wai a jira ta tsare-tsaren wa. Ki cire tallafin mai, shi ya kawo musifa.
Abin da ake sai abin da aka yi ne kawai.
Ki cire tallafin aiki da aiki, dawo da tallafin mai shi ya jawo matsala cire shi. Ka dawo da tallafin wutar lantarki shi ne a ba wa mutane security, a kuma dawo da darajar naira. Wallahi Malam Abubakar, in an yi wannan, sannan na biyar in za mu iya karawa, a buɗe boda. Shi kenan fa. Daga nan na rantse da Allah Malam Abubakar, wallahi ina gaya maka yanzu a ce an waye gari waɗannan abubuwa guda biyar duk an ce gwamnati ta yi su, ai addu'a ma za ta sha. Wallahi sai an saka mata albarka.
Sosai.
To me yasa gwamnatin ba ta son albarka sai tsinuwa take so?
Abun kam dai gashi nan.
Saboda haka maganar gaskiya guda ɗaya ce kawai, abin da ya kamata shine a yi waɗannan abubuwa. To idan kuma ba a yi ba, to tunda muka yi ta jan hankali, muka yi ta jan hankali cewa a zauna a fahimci juna, a zauna a fahimci juna, an yi watsi da mu, wataƙila kuma ba za a ki gani ba.
Gaskiya dai kam.
Ba mamaki ba za a ki gani ba. Allah ya sauke.
Amin.
Sannan gaskiya kowa ya koma wajen Allah. Idan mutuwa ta same ka akan hanyar ka tafiya zuwa wajen Ubangiji, shi kenan an raka ka. Saboda irin wannan abin ya taso ba a san inda zai tsaya ba. Yawwa. Sauran ƙasashe da suka yi ba a san inda abin ya wasu har yanzu bai tsaya ba. To saboda haka Allah ya sauke. Mu ba abin da za mu yi. Ni dai Allah ya sani. Ni duk abin da ake ban san me ake ba. Allah ya sani, kuma ba kwaban kowa da ya shigo gona. Ba kuma wanda ya kira ni. Ba wanda ya shawarce ni. Ban san duk abin da ake ba. Saboda haka Allah ya sani, kuma ko mutuwa muka yi wannan zan mai tashi a gaban Ubangiji. Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karama kallahu da wannan kira, kuma da fatan lokaci dai bai ƙure ba har yanzu tunda watan bai ƙare ba har aka kai ga ranar da za a fita zuwa wannan zanga-zanga, da fatan gwamnatin za ta yi abin da ya dace domin a kaucewa shiga wani hali da ba a san wani iri ba nan gaba.
Ni ma Abubakar ban taɓa ganin ma mutane masu taurin kai irin waɗannan gwamnatocin da ake da su. Ni ban taɓa ganin mutane irin yanzu al'ummar ku ta zo ta kuka ba za ku saurare su ba. Al'ummar ku ta kuka, ni waɗanne irin mutane ne haka?
Ni abin da ya fi
Ba za ku iya sauraron mutane ba, al'umma tana ta kuka jama'a. Ai ko fitowa kai kace ai haƙuri wataƙila, amma kawai shi kenan shiru. Kai, Allah ka sauke mana wallahi.
a gurin ba an kai matsayin da ba za a iya kai matsayin da babu rashin haƙuri ba.
Wallahi Allah ka sauke mana. Wallahi Allah ya sauke mana.
In za a yi a yi ne kawai.
Allah ya sauke mana.
In ba za a yi ba kuma a san ba za a yi ba, shikenan kowa ya san inda dare masa.
Allah ya sauke.
Kuma matsalar ita zuwa gani ɗin
Ba a jin kukan kowa malam. Duk masu kuka ba a jin kukan kowa.
abin da ya fi damun mutane ma kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya je sai dai fito ya ba da haƙuri.
Allah sauke ba wa mutane dama malam.
Babu maganan cewa ga abin da aka tattauna kamar yadda kake ta faɗi ɗin nan. Bari mu je ga masu kiran da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abubakar ya kai da Shek, fatan alkhairi a gare ku.
Muna godiya.
Awa kuna tare da Ayuba da sabon sojin lambu.
Na'am.
Mai malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka, har ga Allah yadda yake wayar mana da kai, Allah ya gidan iyaye, Allah ya sa a gama da duniya nan.
Amin.
Amin malam.
Yawwa malam, muna da tambaya ne.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Yawwa, kamar yanzu ina kasuwanci haka irin na dabbobi ƙanana hakan nan.
Na'am.
Yanzu sai dabba kamar 30,000 hakan nan. Sai in mai da shi gefe, idan mutum ya zo ya ce 35,000, ya abun yake ne a shari'a?
Na'am.
Na'am.
Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na gode.
Amin.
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 Eh, in ka ga dama ka sayi shi 30,000, kana iya gaya masa 30,000 na siya kuma ba zan sayar ba sai 35,000. Daidai ne, ka faɗi gaskiya, kuma Allah yana tare da ɗan kasuwan da ya yi gaskiya. Abin da kawai Allah baya so shine ka yi ƙarya. Misali, 25 ka saya, sai ka ce masa 30 ka saya, kuma sannan ka ɗora 5 a kai. To wannan shine Allah baya so ka ɓoye gaskiya ba ka yi gaskiyar ba, kuma Allah ba zai taimaki wanda ya ƙi yin gaskiya ba. Amma idan ka ce na saye ta 30,000, amma fa ba zan sayar ba sai 35,000, kai in ma cewa kai sai 40,000, kawai abin da musulunci yake kallon ka tunda kayi gaskiya kayi gaskiya, illa baka tausaya ma wanda zai siya ba ne. So kuma ana da buƙatar ka tausaya saboda addu'ar Annabi ta shafe ka. Annabi ya ce wanda ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi, to Allah ya masa rahama. Kaga wannan addu'ar ta Annabi ita aka fi so ka shiga cikinta. Saboda haka sai ka yi sauƙi, amma ba laifi ba ne idan kai wannan kamar yadda ka tambaya, babu laifi a ciki.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kai da Sheikh Alhaji Muhammadu ko ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, barka da
Suna na farko kan gada kuma kafta da Bangol.
Na'am.
Malam Allah ji kan iyaye, Allah ji kan magabata.
Amin.
Kuma sun ce maka daidai muke, Allah ya maka albarka. Sun ce da jihar da ka riga ka faɗi ko abubuwan da ya kamata. Amma suna tambaya na guda biyu malam.
Na'am.
Na farko akwai mutum ne za a can sai ce
Na'am.
wanda zai yi ainihin sakamakonsa a wajen Ubangiji lokacin da ko shiga harkar jinya ko lokacin da ya shiga harkar yunwa, to shi ne tambaya na farko.
Ba mu ji ba.
Ba mu ji farkon ba. Kace
Sai ainihin makomar shugaban da suka ɗauki ko kuma taimakekeniya sai a ba sai kuma daga ya zo yana koyewa yana cutar da al'umma da talakawa. Shi ne tambaya na biyu, Allah ka je ku lafiya.
Ba mu ji tambayar ba ta farko.
Kafin ka je ayya to.
Kai.
Subhanallah. Ban fahimci me yana tsitsinkewa.
Wallahi Eh, network din bai da kyau, ba mu ji tambayar farko ɗin ba, ni ta biyun ma ban ji ba.
Kuma ƙarshen ne na ji ma.
Network din ba mu ji tambayar ba, da Allah kai ƙoƙari ka dawo saboda gaskiya ba mu ji ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar sai da Malam Allah ya muku yan albarka.
Amin. Amin.
Allah kan rayuwa albarka.
Amin malam, muna godiya.
Malam ga tambaya da.
Na'am.
Na'am.
Wace magana?
Aliko Bukun ne daga garin Feta.
Daga ina?
Daga garin Feta baya kusar.
Na'am, na'am.
Malam ni da mahaifiya ta ne.
Na'am.
Nakan fita na samo kuɗi nakan nan ba ta wani abu kaɗan yi da Allah ki karɓa.
Amin.
Na'am.
To ni kuma ina gani kamar wani abu ne daban. Malam yaya magana take?
To.
To magana da yadda take magana ce mai kyau, ka yi haƙuri. Mu da yake gasan almajirai ne a tsangaya muka girma. Dama abin da muke yi ko mu je maciya ko mu shiga mai bara a babu sauran tuwo. In an kira mu an bamu muna cewa Allah shi karɓa. Wannan addu'a ce abin da ake nufi da ita shine abin da ka yi nan na neman lada, to Allah ya karɓa maka ya baka lada. Ai addu'a take maka kuma addu'a ce mai kyau. Saboda haka duk wanda kaji ya ce Allah shi karɓa yana nufin da yake kamar kalmar an ɗan haɗiye wani abu ne. Ma'ana abin da ka ba da Allah ya karɓa ya baka lada a kansa. Shine dunkulalliyar maganar yadda take, shine ma'ana Allah shi karɓa. Wato ma'ana Allah ya karɓa maka aikin da kai, ya kuma baka lada ya maka sakamako, ya saka maka da gidan aljanna. Domin mu muna kanin ma duk wanda ya ce Allah shi karɓa to direct aljanna yake roƙa maka. Mu a yadda muka sani a yadda muka ci yawon almajiranci haka muke. In Allah ya karɓa maka shi kenan, wato aljanna ce ake tsammanin zaka zamanto makoma. To Allah Ubangiji ya karɓa maka wannan addu'a take maka, kuma mahaifiya ta kyauta ka bisa wannan sannan addu'o'in su ana karɓa. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Magana a kafta ɗin nan ya kamata ya dawo don ba mu ji shi ba gaskiya.
Wataƙila in ya samu dama
Ya samu dama ba mu ji tambayar ba gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Hello. To ga wannan kuma ya kira ya shiga kuma bai san ma. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam, wace magana? Ba ma jin ka gaskiya.
Ka ɗaga murya ba a
Ɗaga murya.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Ana Abubakar ya haya barka da aiki.
Barka dai.
Sunana Abubakar Baban da Jirfai, ina kira ku daga nan Jirfai.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, ba mu da ilimi da
Amin. Amin. Amin, muna godiya.
Wannan addu'a da muke take mana kana ba mu da san ma kun za mu ga maka wallahi sai Allah maka. Ana maka ilimi, Allah ba mu iya.
Amin. Amin, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode.
Ina godiya ƙwarai da gaske da kuke kasancewa kuma amfana tare da amfana da abubuwan da ake faɗi a koda yaushe.
Madalla.
Muna godiya ƙwarai da gaske. 07068642263. Zama da za ki hakan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Barka da warhaka malam.
Na'am.
Yawa, barka.
Kuna magana da Al-Mustapha da ke garin Billiri.
Na'am.
To barka malam.
Yawa.
Tambaya na shine.
Na'am.
Ina son yi tambaya ne akan sallah.
To
bismillah.
To tambaya na shine ni ne na yi sallan azhar.
Na'am.
To sai kabli ya kama ni.
Na'am.
Da kabli ya kama ni na ci ko sallah sai na yi kabli.
Na'am.
To maimakon in sallame sai na tashi. Da na tashi sai na tuna ba ya kamata na yi kabli, ya kamata in sallame ne. Sai na sake komowa sai na sallame.
Na'am.
To nace ya matsayin wannan sallan yake?
Na'am.
Na'am.
Dama abin da fuqaha'u suka ce idan kana kusa ka dawo. Sai ka yi gini ka yi sallama ba kuma komai. Amma idan abin ya yi nisa ya yi tsawo, to na ma za a dubi abin da ka bari ya jawo kabli. Sun ce idan ya kai sunna uku to shi kenan. Idan bai kai sunna uku ba tun da abin ya yi nisa to ana da tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe wannan. Balle ma baka yi nisa ba sannan ka dawo kai sallama. Ba komai akan wannan insha Allah, tun da dama da tashin da kai da abin da ka rage din dukkan su sahau ne, dukkan su rafkanuwa kai. A cikin rafkanuwa kuma dama an ce ayi sujjada ne guda biyu. Saboda haka wannan ba wata matsala insha Allah.
Na'am. Na'am. To muna godiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bakar ya yi barka da
Barka dai.
Ina magana da Sa'idu garin Mali, ƙaramar hukumar Yamma da.
Na'am.
Ina muku fatan alheri, zan kama, zan fara kama.
Allah sarki, to muna godiya.
Ina iya malam fatan alheri.
Muna godiya, Allah ya albarka. Mun gode, Allah ya muku albarka.
07068642263. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da ke magana da
Malam Abubakar ya kai da malam ina muku barka da warhaka.
To muna godiya, barkan ka kai ma.
Adalla, kana tare da Adamu Kanta daga Faya.
Na'am.
Ni dai tambaya na ne.
Na'am.
Kamar yanzu ɗan kasuwa haka. Ya siyo kaya, to da ya siyo kayan nan sai kaya ya tashi ya ƙara. Hailo an jima sai ya ƙara tashi wannan kayan ya hailo ya ƙara.
Na'am.
Ya je ƙari da ya kai tashi ya kai kamar sau uku yana ƙara, to ya lamarin abun haka?
Lamarin abun yadda yake shine musulunci baya son haka. Musulunci baya son haka, yana son yadda ka sayo da sauƙi to ka sayar da sauƙi. Ba wai duk lokacin da ya tashi shi kenan. Yanzu idan ka shiga wasu shaguna a wasu ƙasashe za ka ga kayan iri ɗaya ne, kwalitin ma ɗaya ne. Amma sai a ce maka wannan yana da arha, wannan bai kai wannan tsada ba. Saboda su suna bin ka'idar cewa idan ka sayo abu da sauƙi ka sayar da shi da sauƙi. Domin haka annabi ya nuna, kuma haka shari'a ta nuna. Ba wai duk abin da ya tashi shikenan sai ka ɗaga ka ƙara ba. Wannan ba shari'a ka bi ba, ba ka yi abin da kuma ya kamata ba, kuma ba ka shiga cikin irin addu'o'in da annabi ya yi ‘yan kasuwa masu tausayi. Domin annabi ya ce Allah ya ji kan mai rahama ɗan kasuwan da yake da tausayi, ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi. Sai ka bari idan ka sayo mai tsada sai ka ƙara akan tsadar da ka sayo, saboda kai ma ka sayo don ka ci riba. Amma ka saye shi da sauƙi kuma ya tashi ka ƙara kuma akan kaya ɗaya, ya kuma tashi ka sake ƙarawa akan kaya ɗaya, ya kuma tashi ka sake ƙarawa akan kaya ɗaya. Da zunubin ka ne guda ɗaya da kake yi Allah yake ninka maka shi haka ba za ka so ba. Saboda haka kuma da kai ne za ka je ka sayo Wataƙila ba za ka so hakan ba in kai za ka saya. To ai dama an ce ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka. Wannan tausayin shine Allah yake so. Shi yasa Allah ya ce madan annabi ya ce madalla da dukiyar nagartacciya a hannun mutum nagartacce. Amma kamar Allah wadare da wata dukiya da take hannun mutumin da ba shi da tausayi. To kaga kenan zuciyar da ba ta da tausayi ita buƙatar ta shine ta tara kuɗi ba ta samu albarka a gurin Allah ba. Kuma ba buƙatar ta ne ta samu tausayi a gurin Allah ba. Kuma ba buƙatar ta ne ta samu tausayin annabi ba. Ba buƙatar ta ne kuma ta samu tausayi da addu'o'in al'umma ba. A'a, ita wannan zuciyar buƙatar ta shine ta samu kuɗi ko da kuwa mutane za su yi ta kuka. To kai ma yadda ka ƙi ƙasa zuciya ka ƙi tausayin wani, haka Allah ba zai ji tausayin ka ba. To da ku ji tausayin juna, ku ji tausayin ƴan uwa, ku ji tausayin al'umma da suke zuwa suna saya. Duk abin da ka sayo shi da sauƙi ka sayar da shi da sauƙi. Abin da ka sayo shi da tsada ba mai cewa ka karya ka sayar da sauƙi, dole kai ma sai ka amfana. Musuluncin haka yake, in ya zo a inda baka so ka bi shi, in ya zo a inda ma kake son ka bi shi. Manzo Allah cewa alal muslim an yuti Allah fi ma yuhibbu wa fi ma kariha. Dole ne ka bi Allah cikin abin da kai musulmi, ka bi Allah cikin abin da kake so, ka kuma bi Allah cikin abin da baka so. Yanzu kayan ya tashi kuma naka mai arha ne, to ka sayar da sauƙi don zuciyarka ba ta so, amma Allah zai karɓi ya sa maka albarka, kuma manzon Allah addu'arsa ta shafe ka, sannan zukatan talakawa da kai sauƙi za su yi maka addu'a kuma za su faɗi alheri a kanka. Saɓanin in kai tsada, bakunan mutane ma ba za su yaba maka ba, ballantana Ubangiji ba zai yaba ma ba, balle kuma ka shiga cikin addu'ar manzon Allah. Ku yi sauƙi ɗan kasuwa, ku sayar da sauƙi idan kun saya da sauƙi. Wannan shine abin da ake so.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wace magana daga ina?
Sunana Ibrahim Dalibin Malam Inuwa. Ina kira ku daga nan Faɗi Fatul Mansura da ke Angoro da ke sana cikin garin Gombe.
Na'am.
To da farko dai muna malam fatan alheri.
Muna godiya.
Allah ta'ala ya saka ma da alheri malam, Allah ya jikan mahaifanka, Allah ya kara lafiya da nisan kwana masu albarka, karmar manzon Allah.
Amin. Amin muna amin amin amin.
Sai lokaci akan magana zanga-zanga, ai malam abin da kake cewa wannan gaskiya ne. Su shugabanni mu muna tsammani turawa ne suke ba su umarni, shi yasa su taurare wa al'umma akan abin da suke so. A ka sa tallafin mai, ka kai mutum ya cire tallafin mai, an ce ya mayar, ya taurare ya ki. To mu muna zargin su cewa muna kamar turawa ne suke ba su umarni. Yanzu idan turawa ba su ba su umarni su dawo da tallafin ba, ai sai dai ai wannan zanga-zangar su ba matsalar su ba ce, tunda guduwa za ta yi su bar kasa. Fatan mu dai Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya mana afuwa da kyakkyawan ƙarshe.
Amin malam. Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amin amin amin.
Alaikum salam. Malam Allah ya muku albarka, kuma ina fata za a ga mun da Malam Inuwa, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Eh, ya haƙuri kuma.
Amin.
Eh,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace magana daga ina?
Barka da warhaka malam.
Barka dai.
Ya wani yawa, barkan ku da kai da malam duka, muna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
muna godiya.
Waye ne daga ina?
Muna magana da Abdulhadi daga Austin.
Na'am.
Yawa, akwai maganan da tsafta ya yi ɗazu kuna ta so ya dawo bai dawo ba.
Mhm.
Ya yi magana a kan shugabannin da ake ba su abu su raba wa talakawan su kuma ba su raba ba sai su ɓoye su amfana da shi.
Na'am.
Yawa, sai tambaya na kuma na gaba shi ne zan yi tambaya akan masu kuɗi da suke gina makaranta jami'a kuma a cikin su gina coci, yaya matsayin su yake suna musulmai?
To menene tambaya a ciki? Na'am.
Yawa, a tashi lafiya, shine magana na.
To malam.
To abu na farko dai shine kamar yadda ya faɗa, ai wanda aka bashi aka ce ya raba wa mutane, amana ce aka danka masa.
Mm.
Saboda haka amana kuma sauke ta ake. Idan kuma aka ki sauke ta aka ci amana, to ita ma za ta dawo ta ci mutum. Wannan shine gaskiyar magana. Wai ana cewa kowa ya ci amana to amana sai ta ci shi.
Mm.
Balle a ce kana shugaban al'umma, a ɗauko tallafi a baka, a ce ka raba wa mutanenka kuma ka ƙi rabawa. To wannan zalunci ne kuma cin amana ne, kuma Allah ba zai barka haka kawai ba sai ya tusa maka wani tashin hankali wadda ka tusa ma waɗancan mutanen da aka baka. Saboda sauƙinka shine ka ɗauki wannan abun ka ba su, ka je ka raba musu, ai ba ma haƙƙinka ba ne, tunda an ce ka raba ne. To dan me za ka zauna a kai ka ƙi rabawa? Cin amana ce, ka ci al'ummarka kuma ka ci amanar al'ummarka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai fasa ba.
Saboda haka amana duk wanda ya ci ai amincewa aka yi, wanda ya bashi ya je ya raba, amintuwa yi da shi ya bashi. Saboda haka idan har shi ne tambayar waccan tambayar da yake haka yake, na ji dai ambaci shugabanci amma ba mu ji kan maganar ba sosai. So ashe wanda aka ba su tallafi misali su raba wa mutane sai suka ki raba, wannan zalunci ne kuma wannan cin amana ce, kuma Allah ba zai bari ba, akwai haƙƙi akan wannan. To sai tambayarsa da yake cewa gina coci, shi dai Allah da manzansa abin da suka ce shine ta'awanu alal birri wat taqwa, kayi taimako akan bin Allah da tsoronsa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, ba za ka yi taimako akan abin da ya shafi zunubi da ƙetare iyaka ba. Kuma ƙetare iyaka ce ka gina gurin da za a rinka cewa Allah uku ne, ƙetare iyaka ce a wajen Ubangiji, domin Allah guda ɗaya ne, innama ilahukum ilahun wahid. Yawwa, saboda haka ka yi taimako akan abin da ya shafi bin Allah, addinin ka daidai ya ce ga abin da za ka yi. Ina jin Imam Qurtubi ya ce kafiran da aka ɗaura amana da su misali, su ba za su cutar da musulmai ba, an gane, za su biya haraji, ba za su yaki musulmai ba, za su zauna a ƙarƙashin musulunci, to ana kiran su kafiran amana. To su ma ya ce idan suna da wani gurin ibada, tunda ba shigo musuluncin ba amma dai an yarjejeniya da su, to ba a yarda musulmi ya gyara musu gurin ibada, haka za a bar shi ko da zai rushe. Abin da ya faɗa kenan, ce ba za a tallafa ma gurin ya tashi ba, saboda ba ibadar ba ta Allah ba ce. Daga kai musulmi ka sani Allah zai tambaye ka akan dukiyarka da ka saka ka taimaka wurin da Allah bai halatta ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. In kana siyasa ce, in ma me kake yi dai ka sani Allah ba zai ɗauki hukuncinsa ya kakkarya shi saboda kana siyasa ba. Dokarsa da ya kafa haka take, ya ce ka yi taimako akan bin Allah da abin da ya shafi tsoronsa, amma kada ka yi taimako akan ƙetare iyaka da kuma ayyukan da suka shafi zunubi. Na'am.
Allah saka da alheri ga wannan bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Abubakar yaya da kai da Ahmad da Kure, fata ne gare ku.
Muna godiya.
Yawwa, ina maku fata ne, mai magana hakan ne wanda yake nan ɗaki tara.
Na'am.
Tare kuma bi za a gano.
Mhm.
A ga wajen malam.
Na'am.
Kamar shi sallar lasariya kuna cikin sallah sosai shi limamin naku. Sai akwai wurin tsari ne kuma sai ya rage.
Mhm.
Kuma da ya tashi kuma bai maku sujjadan ba, ba ya kawo kuma bai yi ba.
Mm.
To in kuka tafi kan su za su yi da kanku ko kuma yaya?
Na'am. Na'am.
To duk wanda ya san ba'adin ta kama da ilminsa da komai, to yayi ba'adin ko da liman bai ba.
To.
Shine abin da malamai suka tafi a kansa, ana yin sujjadar ba'adi ko da bayan shekara guda. Idan ka tuno cewa ba'adin ta kama kuma hakan din ne, to shi kenan. Amma dai a wannan gurin ina ganin kamar kila wasu sun ji tsoro, kila ba su yi magana ba. Ka san akwai mutanen da suna kallon matsala a cikin masallacin za a kare ta, ba za su yi magana ba sai an tashi, sai su je su yi ta maganganu. Wannan maganganun kuma da suke ba ta da amfani. A gurin ya kamata a yi magana. Ai ka ga annabi lokacin da ya sallame raka'a guda biyu, akwai wani ana ce masa wani sahabi daga cikin su, ya Rasulullah, kasuru ne ko dai an rage sallah? Wannan fa annabi aka yi wannan tambayar, wani limami ne ba za a masa tambaya ba yayi ba a ya kamata a masa magana.
Gaskiya ne.
Yace kasaru kake yi a nasita am ƙasar, mantuwa kai ya manzo Allah ko kuma kasaru? Sai manzo Allah ce ba ko ɗaya, ba ko ɗaya. To sai magana ta yawa, sai annabi ya dawo ya tambayi wasu, aka ce ya Rasulullah raka'a guda biyu kuma raka'a huɗu ne. Shikenan sai ya tashi ya ci ko guda biyu, ya yi sallama kuma sai ya yi bai. Akwai wata ruwaya kuma da aka zo cewa nan ma da aka zo aka yi masa magana, nan kan ma har annabi ya fitar inda ya fita daga inda ya ja sallah, ya je bakin ƙofar gidan shi, tun daga masallacin ga gida, ya zo ƙofar gida ya zauna, sai aka ce masa fa ya Rasulullah, sallar nan raka'a guda biyu da tun mutane ba su watse ba a masallaci. Sai ya dawo ya shiga inda ya ja sallar da ya kawo raka'a guda biyu ya sallama, sannan ya bai. To mutane suna kallon barna sai su ce magana, sai su zo su tambaye mu, yanzu duk mutane sun watse, ya kamata a yi magana a gurin.
Ja hankali.
Kuma ko mai ahlari ma cewa idan dai maganar ta gyaran sallah ne, ai ya ce ya halatta ai. Kamar yadda a wancan gurin, duk da cewa Duka guda biyun annabi ya sallame, an fita daga sallar take magana, amma har yanzu ai ba a kare ta ba. Ba a kare sallar ba. So abin da ya kamata mutane su yi shine, ba za ka bari yanzu duk mutane sun watsa. Yanzu idan fatawar cewa kowa sai ya yi ba'adi zai bi mutanen nan? A to amma mun bashi amana ya bi su ya gaya musu. Kowa yana da ba'adi a kansa.
Ita inda suke bayar
Ya bai sani ba, ya sani ba. Akwai ba'adi a kansa. Saboda haka da a lokacin aka yi magana liman ya fahimta aka yi ba'adi, shi kenan magana ta kare.
sallami kowa.
An sallami kowa. Amma yanzu an ki magana kuma lokaci ya wuce gurin bayani, an bar bayani, yanzu an zo ana bayani a gunda ba muhallin bayanin ba kuma.
Kuma liman ɗin ma ya kamata ma a je a
Shi ne matsalar. Matsalar mutane kenan. Ku rinka magana idan abu, ai in abu haƙƙin Allah ne, to komin girman waye kuma ya kamata a faɗe shi. Azamaka Allahu, sallar nan fa kayi ƙari kuma ba addini. Shikenan kawai ya juya muku ba addini. Wannan sallar, wannan maganar da kuka ba ta ɓata muku sallah ba. Saboda ita ma dan gyaran sallar aka yi. Shikenan ba an gama. To ba a yi hakan din ba. Yanzu wataƙila ta wuce sati guda.
sai a
Kaga shi yasa aka ce idan liman ya shigo masallaci ya tada sallah, sai da ya sallame sai ya tuna bai yi alwala ba. To aka ce kar ya gaya ma kowa, ya fita can ya je ya kare shi kadai. Saboda duk masu sallar nan sun yi sallah ne bisa yaƙinin liman yana da alwala, shi kuwa shakku baya koran yaƙini. Da haka duk a bar su tafi a gurin, kar ya ce ma kowa komai, ya je alwala ya sake sallar sa kawai.
Kam nasu yayi
Ba sai ka fito ka zo kana ta cewa a jama'a sallar nan fa ba ni da al'a, ba wanda ya saka.
mun jam'i ko kuma
Rufa ma kanka asiri kai ma, su kuma Allah ya karɓi sallar.
sai dai ka rasa jam'i.
Kai dai ka rasa sallar ka je kai alwala ka dawo ka yi sallar ka shikenan, ka bar mutane su tafi. To amma mutane suna abu da ka haka kawai ake ta yin su kowa yadda ya ga dama. Wani ya ce yana jin tsoron liman ba zai masa magana, to tsoron wani liman za ka ji tsoro wanda ya fi Allah? Sallar nan ta Allah ce. Kai babu wannan magana.
Babu.
Na'am.
Insha Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awon lafiya.
Lafiya lawa ke magana daga ina?
Ina magana da Muhammad daga Kiyari.
Na'am.
Allah ya ji ganin yayi malam.
Amin ya Allah.
Amin malam.
Muna godiya wannan godiya da kake yi.
Na'am.
Yace muna godiya fa da mu har mu kai da kake yi.
To madalla, mu muna godiya da saurarawa da kuke, Allah ya albarka.
Kuma sha Allah.
Kuma malam Allah ya ga da addu'a.
Na'am.
Shekara na biyu na ji da nan kuma da lafiya.
Allahu akbar.
Wallahi ina da mata da yara biyu. Da ina so maka mala ta Allah addu'a Ubangiji da sauran musulmai Allah babu lafiya ba da mun lafiya gaba ɗaya mu.
Amin ya Allah.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك.
Wallahi
Allah ya warkar da kai, Allah ya baka lafiya.
amin.
Amin.
Amin ya Allah.
Madalla muna godiya.
Amin, na gode malam.
Madalla Allah ya saka mana.
Allah ya ji.
Amin.
Amin ya Allah muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya baka lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ala Abubakar yaya kai da Sheikh Malam da Kuro, barkan ku da warhaka.
Muna godiya.
Mai magana da ya tela babur wani program ɗan darman kayan baza, ina kiran ku daga cikin garin Kumu.
Na'am.
Eh, Allah ya wa malam albarka.
Amin.
Allah ya ƙara tsawon kwana.
Amin malam.
Amin.
Amin, muna godiya.
To ga tambaya ta.
Na'am.
Akwai abubuwan da ake a wajen ɗaukar biki.
Na'am.
Malam, ya kamata a ja hankalin iyaye yanzu, Allah yanzu ɗaukar biki in ka ga yadda ake shiga sai a ce wai in baka ba da kuɗi ka dawo ba za a baka matan nan ba. Wani fa ina ga wayansu abokanayen ango da irin akwai wata wanda za ta tsaya wuri har kusan fara ake fa malam.
Kudin sallama ga
Ai ta zage zage ni a wajen ɗauka wurin ba da wata mata yadda za ta tsaya ita sai dan sallame ta an ba da kuɗi kaza, in ba wannan kuɗi za a bayar ba dai ba za a ɗauki amaryan nan ba.
ƙwarai da gaske.
In ka kuɗi wannan kuɗin dole ba sai an ba da wannan kuɗi. To wannan malam ina da tambaya akan wannan, dole ne sai an ba da wannan kuɗi za ka ɗau amarya ko kuma daga ka biya sadakiya za ka yi zuwa ka ɗau amaryanka?
Na'am.
Yawa, to yana muku fata alkhairi, Allah ya da ku gida lafiya.
Wato ka san mutane ne idan suka bar shari'a to sai al'ada ta hukunta su.
Madalla muna godiya. Ƙwarai.
Idan kuma suka yadda shari'a ta hukunta su to sai al'ada ta gudu. To yanzu mutane sun bar shari'a ne Suka ɗauki al'ada, sai al'ada take hukunta su. Ita kuma al'ada kullum bata cika tausayin ɗan adam ba. Wannan shari'ar Allah ita ce mai tausayin ɗan adam. Duk abin da kaga Allah ya shar'anta, to shine yake tausaya ma ɗan adam. Allah ya shar'anta shari'ar don tausayi, don ya kai ka gidan rahama. Kuma wannan aikin da kake yi sababi ne, ba shine asalin ma goal ɗin da zai iya sa a saka aljanna ba. Wallahi rahamar Ubangiji ne kawai za ta sa. Ya dai baka dama, form ne ka cika, kai application, za mu tun tausayin ka mu baka aljanna. Shine sallolin da kake da sauransu. To shi wannan auren da kake kallo, abin da ba ake nema shine a samu miji, a samu mata, a samu sadaki, a samu shaidu, a samu siga. Na aurar maka, na karɓa ko na karɓa masa. Sadaki 100,000 da kaza ko kaza da kaza. An gane? Ga matar ga mijin, ba sauran wani abu. Allah kawai wannan ya sani. Duk sauran abin da ka sani Allah bai san da shi.
Jama'a.
Duk waɗancan abubuwa da ka sani Allah bai san da su ba. Ka je ka dubi babin aure duka, za a ga cewa kawai arkanun nikah, rukunan auren su ne waɗannan. To mutane sun bi wannan da Allah ya ce musu su yi, suka ƙi, sai suka ɗauko al'adu. Ka yi akwati 5 ko ka yi 6 ko ka yi 8, duka al'ada ce. Ba wanda yake ayi wannan, ba nassin da malami zai kawo ma akan wannan.
Ba lada.
Yawwa, abinda kawai aka ce manzo Allah cewa in ka auri mace ka ciyar da ita idan ka ci, ka mata sutura idan kai sutura, sai ne kai husnul mu'ashara da ita, shine kawai. Wannan yana daga cikin cin dukiyar mutane bil batil. Wanda zai zo ya ce maka wai bayan ka biya sadaki an daura aure, wai wata mata ta zo ta tsaya wai sai an ba ta kuɗin kaza. Ƙarya ne wallahi, cin dukiyar mutane ne da barna. Kuma Allah ya kira mutane ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan duk bil batil ne, dan ba da san rai ake karɓa ba. Ba da san rai ba ne. Ya haƙura yayi al'adar akwati. Ko? Babanta ya haƙura shi ma yayi wa mijin gado na al'ada, al'ada ce shi ma. Ya siya masa fridge, ya siya masa wane ne TV, yayi wane ne, duka na al'ada ne. Ba wanda ya ce dan baka yi wannan ba in ka aurar da yarka ga wani mutum auren bai ba, ba wanda ya faɗa. Duk al'ada ce. Mu gaya mu kanmu gaskiya, kuma ko baka so wannan ita ce gaskiyar magana.
Da yin shi da barin shi.
Ko ya za ka yi, ita ce gaskiyar magana, kuma ita ce saukin da Allah ya wa mutane. To ya yadda ma waɗannan al'adar din ma yayi. Yanzu an ɗaura aure ne kawai, an zo za a ɗauki amarya ne a kai masa. Wa ma ya ce aje a ɗauko amaryar tukunna?
To.
Waye ya ce aje a ɗauko ta ita amaryar? Ka gaya mun wanda ya ce aje a ɗauko ta. Ubanta ne ya kamata ya ɗauke ta ya kai ta. Ya aurar da ita ne ai, kuma dole ya kai wa wanda ya aurar masa duka. Ba wani wannan gayya da duk ake shirman banza ne, da ihun ka banza da layi da mota da ake da wasu mata masu guda, duk wallahi aikin banza ne. Ba wanda ya ce ai. Kuma wallahi in ka mutu da ganganci akan irin wannan, ka ɗau rayuka ne daga nan, kuma Allah zai tambaye ka. Masu cewa kuma sai ka biya kuɗi sannan amarya ta buɗe baki, duk al'adar banza ne. Sai an biya kuɗin hawa gado, sai an biya kuɗin baki, sai an biya kuɗin ɗaukar amarya, sai an yi wane ne. Duk al'adu ne, macuta ne, azzalumai da suke cin dukiyar mutane ta hanyar da bai kamata ba. Kuma dole a gaya muku gaskiya wallahi. Ko ya za ku, kun ga dama ku kori mutum a gari, kun ga dama ku bar shi ya zauna ku kuka sano. Amma dai wallahi dole a gaya muku gaskiya, kuma wallahi za a tarar da Allah. Ta yaya mutum zai je ya biya sadaki da komai, ki zo ki tsaya ki ce wai har da zage-zage? Ke kuma awa, kai ka taɓa ganin uwar amarya ta yi wannan? Wata 'yar karambani ne fa kawai, wanda bata haifa ba, bata ba da tarbiyya ba, bata ba da gudunmawa a cikin auren ba, kuma tana son ta zalunci mutane. Sai ta yi kuɗi akan auren wani, ko sai ta samu kuɗi akan auren wani. Wa saki? Kuna cin dukiyar mutane ta hanyar da Allah bai yarda da ita ba. Ba a yarda da wannan hanyar ba. Dan haka kar ku bata kokobo, ku bar mata amaryar ta riƙe buga yadda za ta.
Tab.
Ai bata isa ba.
Bai ba.
Wallahi bata isa ba. Wallahi zan bar miki amaryar in ga nan da sati ko wata biyu. Za ki ci gaba da riƙe ta ne? Bayan daura mun aure da ita. Zan bayarwa wallahi. Kuma in ga yadda za a yi wallahi. Haba shirme kawai malam, mutane akan al'ada su su taiwa mutane abin da ba shi kenan ba. Ba addini ba, ba komai ba, ku bi Allah kun ki sai wahalar banza kuke ta dora ma kanku. Yanzu wannan duk abin da ake wahalhalu da Malam Abubakar, kuma ba za a ji daɗi ba. Ba wanda zai ji daɗi cikin saba ma Allah.
Na'am.
La tanalu ma inda Allah illa bi ta'ati. Wallahi ba za ku taɓa samun kwanciyar rai da zaman lafiya sai kun bi Allah. Idan ba ku bi Allah ba, duk abin da aka yi wallahi sai ya dawo kanku.
Wannan zunubin duk sai sun dawo kanku. Innama baghyukum ala anfusikum. Allah ya sauke.
Allah saka da.
Kiran mu na ƙarshe shine, na ga lokaci yayi. Muna kiran gwamnati, har yanzu lokaci bai kure. Wallahi wallahi gwamnati ki ji wannan magana, ki saurari al'ummar ƙasar ki. Gwamnati ki saurari al'ummar ƙasar ki. Gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya, ku saurari al'ummar ƙasar ku, ku yi musu abin da zai kamata tun ba a je inda za a kasa gane juna ba. Mun faɗa, ku saurari waɗannan mutane, a zauna a kalli wahalar da ake ciki. Idan Sayyidina Umar zai ɗauki buhun alkama a bayansa don talakan sai gida yana shugaban ƙasa, ban ga dalilin da kai gwamna za ka zo kana girman kai wai ba za ka saurari mutane ba. Ban ga dalilin da shugaban ƙasa zai zo yana girman kan da ba zai saurari mutanensa ba. Bayan duk kun yawo cikin ƙauyuka da garuruwa da birane, duk kun nemi ƙuri'un mutane, kuma yanzu suna da damuwa ba za ku saurare su ba. To wallahi mun gaya muku, kuma duk abin da ya same ku ko kuma duk abin da ya faru ku kuka jawo, kuma za ku ɗauki alhaki. Wallahi za su ɗauki nauyin duk abin da zai faru. Saboda haka su kira waɗannan mutane tun da wuri a yi abin da ya kamata a yi. Mun faɗa, Allah ya shaida, ko masu sauraron mu duk sun shaida. Saboda haka abin da zai biyo baya wannan naku ne, daga ku sai Allah. Za mu bar ku da Allah, kuma za mu bar idanu, kuma za mu koma wajen Allah. Na'am.
Allah saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan za su ji wannan kira kuma su yi abin da ya dace din kafin lokacin ya ƙure din. Muna muku godiya ƙwarai da gaske masu sauraro da kuka kasance da mu a koda yaushe a irin waɗannan shirye-shirye. Muna godiya ƙwarai da gaske a karama kallar da lokacin ka da kake faɗakar ga al'umma, mun gode.
Sani na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku a daidai wannan lokaci, muna ci kusa da ku Abubakar Yahaya nake fatan za mu tar da ku wani makon a cikin sabon shirin na zuwa shirin Muhammadu Kuro. Assalamu alaikum warahmatullahi.